Ɗabi'a ta kunya ɗabi'a ce ta manyan bayin Allah, manzanni, mursalai da kuma waliyan Allah sun ɗabi'anta da kunya kamar yadda muka gani. Kunya alama ce ta falala da ɗabi'a kyakkyawa ga mutum. Kamala ce ta ladubba. Duk wanda yake da kunya yana da cikar kamala ta ladubba. Jin kunyar Allah tana haihuwa ne, tana faruwa daga abubuwa guda uku. Abu na farko shine ru'yatu ni'matillahi ta'ala. Ka riƙa tuna cewa Allah shi ya halicce ka. Duk ni'imar da kake cikinta daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ka gani ta lafiya, ta imani, kai kowace irin ni'ima ce daga Allah. Shi kadai yake ni'imta ka da wannan ni'ima din. To idan ka tuna falalar da Allah yake da ita a kanka da ni'imar da ima, ya kamata ka ji kunyar Allah. Kar ka yi abin da Allah baya so. Ya kamata ka ji kunyar Allah, abin da ya ce ka yi ka yi, saboda ai yayi maka abin da ya kamata ka ji kunyarsa. Walillahi almathalul a'la. Wannan ubangijin bayi kenan, Allah mahalicinmu. Yanzu ni in na yi maka wata ni'ima, akan waye gari har in zama sirikinka a ɗabi'ar mu ta ɗan adam. Ka ce kana so, na baka. Ka ce ga hanya, na buɗa maka. Baka tambaya ba, na yi maka. Na baka abin da baka zato. Ya zaka ji? Duk lokacin da ka ganni sai ka tuna wannan ni'ima, kuma sai ka ji nauyi na. In nace duk Allah wane kar kai abu kaza, saboda in ka tuna abubuwan da nake maka na alheri su kaɗai, sai ka ji nauyi na, sai ka ga ai bai dace ba, wane dai ka yi masa kaza. Mu kenan bayi, ina ga mahalicci Ubangiji ta. Wa duk abin da Allah ya yi maka na ni'imomi, ka biya Allah, ka yi sakayya na ni'imar, ka yi godiya wacce ta dace da ni'imar? Sai ka ga a'a, baka yi ba wallahi. To wannan sai ya sa ka ji kunya, sai ya sa ka ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa duk abin da Allah ya ce ka yi na wajibi, shin ka yi? Abin da ya ce ka bari na wato hani, ka hannu? To in ka tuna cewa kai fa ka yi taksiri, ma'ana ba ka yi abin da ya kamata ba duba da hakkin Allah a kanka, to wannan sai isa ka ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku shine ka sani cewa Allah ba abin da yake ɓuya gare shi cikin sha'aninka. In ka tuna wannan, wannan ma sai isa ka ji kunyar Allah. An ce Allahu akbar, kad qamatis sala, kana kwance a cikin mayafi a lokacin sanyi, ai ba za ka ɓoye wa Allah ba, yana ganin ka. In ka tuna ka ji wannan, sai ka ce to yanzu Allah yana gani na, ana sallah ina kwance, ai ya kamata ka ji kunyar Allah ka tashi. Allah da ya maka wannan ni'imomi, Allah da ya halicce ka dan ka bauta masa, wannan tuna tsinkayen Allah da yake ganin ka, ka tuna wannan sai isa ka miƙe ka bi umarnin Allah. In wajen sabo ne ka ɓuya ba wanda yake ganin ka, in ka tuna to ai Allah yana gani na, wannan sai ka zai sa ka ji kunyar Allah, sai ka bar abin da bai kamata. In aka samu wannan abubuwa guda uku, to yakan sa bawa ya zamo yana jin kunyar Allah in ya tuna wani abubuwa guda uku. Abu na farko, ni'imomin da Allah ya ma, in ka tuna su ya kamata ka ji kunyar Allah, kai wa Allah biyayya, ka hannu daga abin da Allah ya hane ka. Abu na biyu, kasawarka game da ba da hakkin wannan ni'ima din, cewa duk abin da aka yi maka ni'ima ɗaya baka isa kai mafi kankanta, in akwai karama kenan a cikin ni'imomin da Allah ya ma, wallahi ba za ka iya biya ba. In akwai karama cikin ni'imomin, wacce ce karama a cikin ni'imar da Allah ya ma? Wacce ce karama? Da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka hankali, ya baka ji da gani da ɗanɗano da sansani da wane ne kai, wace irin ni'ima ce kai wadda za ka iya cewa ƙarama ce cikin ni'imomin Allah gare ka? Wallahi babu ita, wallahi babu ita. Duk ni'imar da Allah ya ma ni'ima ce babba, ta cancanci godiya. Bale Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ai ba za ku iya kididdige ni'imomin ba, ka lissafo ka gani mana. To Allah da ima wannan, ba za ka ji kunyar Allah ba? Ba za ka tuna ni'imomin nan ba, kuma ka tuna cewa baka iya biyan hakkin ni'imar ba da ya kamata a ce ka ba da hakki, kuma ka iya tuna cewa baka ɓuya ga barin ganin Allah da sanin halin da kake ciki a kowane waje ka ɓuya ko ka fake ko kai kaza. In ni ban gani ba, Allah ya gani. In wani bai gani ba a hakkin wani, Allah ya gani. In ka tuna wannan, sai ka ji kunyar Allah, sai ka zama bawa salihi, sai ka yi wa Allah biyayya, sai ka hannu daga abin da Allah ya hane ka. ‘Yan uwa musulmi, wannan kunya daga Allah ɗin, manzon Allah ya ba mu labarinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya gaya mana girman matsayinta a cikin hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Abdurrahman, shine Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah ya ce da mu al'ummarsa, ya ce istahyu min Allah haqqal haya, Ya ku al'ummata, ku ji kunyar Allah mana haƙiƙanin jin kunyarsa. Dan me ba za ku ji kunyar Allah ba? Sai sahabbai suka ce, kulna rasulullah inna lanstahi min Allah walhamdulillah. Ya ma'aikin Allah, ai muna jin kunyar Allah kuwa, alhamdulillah muna jin kunyar Allah. Faqala alaihi salatu wassalam, laisa zaka. Sai ce a'a, ba wannan ba ake magana. Kai da za a ce ka ji kunyar Allah, ai Allah ba irin yadda za ka ji kunyar bayi ba ne kamar tsakaninka da 'yan uwanka. Jin kunyar Allah daban take, ba irin wannan ake nufi ba. Sai manzo Allah ya ce laisa zaka, ba wannan ake nufi ba. Walakin abin da ake nufi da jin kunyar Allah da manzo Allah ya ce istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyarsa, abin da yake nufi an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a, ka kiyaye kanka da abin da ke ƙunshi a cikin kan. Wa an tahfaza al-batna wa ma hawa, ka kiyaye cikinka da abin da yake ɗauke a cikin. Wa an tadhkura al-mauta wal bila, ka tuna mutuwa da zaka yi da kuma rididdigewa da zaka yi a cikin kabari, ka tuna waɗannan. Sannan sai ya ce wa man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya. Duk wanda yake son ya samu lahira to zai yi juyawa ƙawar duniya baya, ba zai sata a gaba ba, adan duniya ba zai sa shi a gaba ba, in dai kana son rabon lahira, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya. Sai ya ce faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqal haya. To wanda yi wannan abin da aka ambata shine ya ji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyarsa. Abuwa na aka ambato, ya ce an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a, ka kiyaye kai da abin da ke ƙunshi a cikin kan. Na ɗaya kenan. Yace wa an tahfaza al-batna wa ma hawa, ka kiyaye ciki da abin da ke ƙunshi a cikin sa. Biyu kenan. Yace wa an tazkura al-maut wal bila, ka riƙa tuna mutuwa da kwanciyar kabari. Uku kenan. Na huɗu sai ya ce wa man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya. Wanda yake son rabon lahira na wajen Allah da Allah yake cewa ga rabo nan bayi ku zo a gobe kiyama, in yana son wannan to zai bar kawar duniya da adanta. Yace faman fa'ala dhalika, wanda ya aikata waɗannan, faqad istahya min Allah haqqal haya, to shine ya ji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyarsa.